Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine kowa fatan alkhairi. A kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, 'yan uwa, kamar yadda kuka saba haɗuwa da mu a social media, a wani zubin za ku ga mun fito a mukamin wato fassarar mafarki, wani zubin ma muna fitowa live wato domin yin istikhara akan sha'anin rayuwar 'yan uwa, wani zubin muna fitowa mu ba wa 'yan uwa asararu duka domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. To yau wani irin jalabi ne muka fito da shi mai girma domin fita daga wato talauci, wadatuwa da ingantacciyar lafiya a gangan jikin ɗan adam. ‘Yan uwa, wannan jalabin yana da girma, wato jalabi ne daga hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan direct daga gun Annabi alaihi salatu wasallam. ‘Yan uwa, ya ce sha'anin da yake wato wata rana akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, mutumin Madina ne, ya kwana biyu bai je fada ba, bai je fadar shugaba alaihi salatu wasalam ba. Ranar sai ya je fada, sai shugaba alaihi salatu wasalam yake tambayarsa: "Ma ghayyabaka anna? Me dalilin da yasa muka ji ka shiru kwana biyu baka zo ba?" Sai ya ce da shugaba alaihi salatu wasalam: "Alfaqar wa dulus suqumi." Ya ce: "Ya shugaba, dalilin da isa ka ji ni shiru kwana biyu ban zo ba, wato talauci ne yake damuna da kuma wato rashin lafiya." Ya faɗa wa shugaba alaihi salatu wasalam. Sai shugaba ya ce da shi: "Ala u'allimuka kalaman iza qultahu zahaba ankal faqaru wasuqum?" Yace: "Bana sanar da kai waɗansu zantuka ba wanda idan wato kai amfani da shi, Allah subhanahu wata'ala zai tafi da talaucin da yake damunka, zai kore talaucin da yake damunka, kuma za ka samu wato ingantacciyar lafiya a gangar jikinka?" Sai ce da shugaba alaihi salatu wasalam: "Bala ya Rasulallah, ya Rasulallah, ina so mana a bani." Sai shugaba alaihi salatu wasalam ya ce da shi: "Iza asbahata wa amsaita faqul la hawla wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala alhayy allazi la yamutu, walhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira." Shugaba alaihi salatu wasalam ya ce da shi: "Ga wuridin da zan baka, zaka karanta da safe, zaka karanta da yamma. Idan kai haka, to Allah zai wato fitar da kai daga damuwar talaucin da kake ciki, za kuma ka samu wadatacciyar lafiya a gangar jikinka. Me abin da za a karanta?" Shugaba ya ce da shi: "Da safe ka karanta la hawla wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala alhayy allazi la yamutu, walhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Ka karanta da safe, ka karanta da yamma." Faqala ar-rajulu, wato sai mutumin ya ce: "Fa wallahi," ya ce, "na rantse da girman zatin Allah, da na fara yin wannan aikin ban haura kwana 3 ba sai da Allah ya fitar da ni daga damuwar da nake ciki, sai da Allah ya goge wato dukkanin wata damuwa ta talauci da take tare da ni, Allah ya bani wadatacciyar lafiya a tare da ni." To kai ma idan kana so Allah subhanahu wataala ya fitar da kai daga talauci, ka wadatu da lafiya a gangar jikinka, ka ɗauki wannan wuridin da shugaba alaihi salatu wassalam ya ba wa sahabinsa a lokacin da ya kawo masa ƙarar damuwar talauci da kuma rashin lafiyar da take damunsa. Kafa ɗaya da safe, kafa ɗaya da yamma, ko kuma a karanta da safe, a karanta da yamma, ala ƙadar ƙwaƙa. Su wannan shine jalabin da muke ɗauke da shi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala wato ya amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a dukkanin wato wani alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, ya sada mu da wato haske na soyayyar shugaba alaihi salatu wasalam, ya riskar da mu. Muna roƙon yan uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka Assankawi TV, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku, kuma ku haɗa mana da share domin duka mu haɗu mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. A bayan haka, yan uwa, kamar yadda kuke gani, Waɗannan su ne sababbin wato magunguna na gargajiya da muka haɗa. A wannan da kuke gani, kwalaban nan, wato zallar garikan magungunan gargajiya ne na abin da ya shafi wato ciwon basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, matsalar ciwon sanyi, abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza sadidan, ƙara girman gaba da kauri da wato wadatuwa da ni'imar jiki a gangar jikin ɗan adam, ɗa namiji kenan. Wannan kuma da kuke gani wato sabulu ne da hayaƙi. Wannan sabulun yana da matuƙar tasiri a gangar jikin ɗan adam, musamman abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, rashin lafiya majahuliya, cutar da zaka ga ta uzura wa mutum a gida, an je asibiti an yi test, likita ya ce bai ga komai ba, ka dawo gida cuta ta dame ka. To wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai a gangar jikin ɗan adam, musamman a irin abin da ya shafi wannan cutar. A bayan haka, 'yan uwa, wanda yake so iwa kansa dafa'i, jalabi, ibdali, ko kuma wanda yake so iwa kansa raddi. Idan an ce raddi, wato ya zama mutum ya samu wadataccen dafa inda duk wanda ya jefe shi jifan zai koma kansa, zai tasirantu da shi. To wannan sabulun yana da matuƙar tasiri. Wannan shine hayakinsa da ake amfani da shi, a wato yana ƙarfafa sa matuƙa gaya. Wannan ruguza aljan da maita kenan. Yace ake amfani da wannan sabulun, ana yin amfani ne da shi kamar ya ce ake amfani da normal sabulu. Idan ka fito daga wanka, to za ka turara wannan a gangar jikinka da danshi danshin ruwa a jikinka. Ana turarawa da safe ko kuma da daddare, ba a yi da rana. Sharaɗin sabulun ƙwaya ɗaya ne, idan ka mallaka ba za ka kuma amfani da wani sabulu ba har sai ka ƙarar da wanda ka mallaka. A wannan shine abin da yake da akwai. A kuma yan uwa, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa za ta ƙullu kuma ka ba mu full address, to muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Muna da agent a cikin garin Kano wanda za mu iya bashi sako ya zo har garin da kake ko ƙasar da kake, albarkacin shugaba alaihi salatu wasalam. Da akwai nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman fassarar mafarki ko istikhara akan sha'anin rayuwarku ko kuma ƙulluwar mu'amala ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. Ita ce 0706637772916, 07066677916. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Muna son kuma soya shugaba alaihi salatu wasalam. Mune mana fatan Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar Annabi alaihi salatu.